Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan lokaci. Har yanzu mai sauraro idan bai mance ba, muna nan a cikin littafin nan mai suna Real Aimani. Real Aimani littafi ne na shahararren marubuciyar nan mai suna Firdausi Sodangi. Idan mai sauraro bai mance ba, dukkan littafin nan yana zo muku a ƙarƙashin tashar Binta Garba Sale Novels TV. Don haka kada ku mance ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin samun kyawawan labaranmu da zarar mun ɗora. Ni Mama Hanifa nake cewa ku sha sauraro lafiya. Real Aimani kashi na uku. Murmushi ta tana kaɗa masa ido, ai kuwa gaba ɗaya ya rungumo ta a jikinsa. Aimani ta zaro ido ta kalle shi ta ce, "Haba baby, me haka? Please kar ki hana ni baby, ƙyale ni, so kawai nake in ji ɗumin jikinki, ba wani abu zan maki ba da ya wuce hakan ba." Da ƙyar yake furta maganar don tsabagen shagala. Ƙanƙame ta ya haɗa bakinsa da nata ya shiga bata hot kiss gaba ɗaya. Sun shagala, sai wani ƙara ƙanƙame ta yake yi. Shaiɗan ne ke kaɗa musu gangar sa, wani irin daɗi Aimani ke ji har tsakiyar kanta. Abinku da sabuwar shiga, gaba ɗaya ta wani saki jiki, sai shafa ta yake yana ƙara ƙanƙame ta. Lokaci ɗaya ta ture ta da ƙarfi ta wani fashi da kuka tana faɗin, "Baby, me haka? Me haka? An gaya maka ni 'yar iska ce? Ni ba 'yar iska ba ce, da mutunci na kuma wallahi mun yi faɗa daga yau." Ta fara ƙoƙarin buɗe ƙofar motar, sai dai a datse take. Ta juyo a fusace tana duban sa, "Ka buɗe min in fita." Tsare ta yayi da manyan idanunsa mai ruɗa 'yan mata ce, "Ashe dama ke maƙaryaciya ce? Ashe dama yaudara ta kike yi kika ce kina so na. Haka ake so? Kana son mutum amma baka son ya raɓe ka? To shikenan, je ki, Allah ya haɗa kowa da rabonsa na alkhairi." Jiki a sanyaye ta juyo tana kallon sa, hawaye na bin fuskar ta, ta ce, "Allah ya gani ina son ka, ina ƙaunar ka, amma." Katse ta yayi ya ce, "In har kina so na da gaske, bai kamata ki zama mai raguwan zuciya ba. Kamata ki zama kina da dakakkiyar zuciya yanda babu mai iya shiga tsakaninmu bare ya raba mu. Ya kamata ki cire tsoro da ke ranki, ki sani jiki da ni, ki saki jiki da ni, mu more soyayyar mu. Amma ni ina son ki sosai wallahi, idan har ban same ki ba ina iya rasa raina." Kawai sai ga hawaye shar shar ya fashe mata da kuka. Ai kuwa nan da nan ta ruɗe, ta cire hijabin jikinta tana faɗan, "I'm sorry baby, wallahi ina son ka, ina ƙaunar ka. Taɓa jikina ka ji yanda yake, taɓa ƙirjina ka ji yanda yake bugawa." Da sauri ya kai hannunsa daidai inda take nuna masa, ai kuwa ji zuciyarta sai pat pat take yi. Ya ce, "Sorry baby." Daga nan ya ci gaba da wasa da albarkatun ƙirjinta. Nan da nan ta ɗauke wuta tana wani irin nishi, shi kansa nishin yake, gaba ɗaya ya gama susucewa. Sai ya jagwalgwala ta yake son ransa, da ƙyar ya iya janye jikinsa yana mai da numfashi. Cikin tsananin jin kunya ta ɗauki band ɗinta ta ɗaure gashinta, ta ɗauki hijabinta ta saka, tana wani sunkuyar da kai. Kallonta kawai yake yana murmushi ya ce, "To yanzu ya za a yi? Na ga 6 ta, yanzu za a tashi Islamiyya ko?" Ta ɗaga masa kai ya ce, "To bari in wuce, sai ki tsaya a nan ki jira Aisha ko?" Bata ce komai ba ya ce, "To sai yaushe kenan?" Ta ce, "Sai mun yi waya dai." Ya buɗe mata ta sauka tana ƙoƙarin rufe motar, suka haɗa ido da Jeje. Da sauri ta rufe ƙofar motar ta nufi gun Jeje wacce mamaki ya gama kashewa. Baki ta washe tana faɗin, "Jeje, Faisal ne fa, na je na yo fitsarin, ina dawowa kawai na gansa, shine na tsaya muka gaisa." Wani mugun harara Jeje ta watsa mata, zuciyarta na ƙuna, ta yi gaba abinta. Da sauri Aimani ta bi ta tana kira, amma ta yi banza da ita. Gaba ɗaya Aimani ta sha jinin jikinta. Suna shiga suka tadda Yaya Abdallah ya fito kenan daga falon Abba. "Ina yini yaya?" "Lafiya ƙalau," ya amsa cikin sakin fuska a lokacin da idanuwansa suka sauka akan Aimani. Cikin ɗaure fuska ya ce, "Me ya sami fuskar ki ta yi ja haka?" Gabanta ne ya mummunar faɗuwa, a rikice ta shafi fuskar tata, bakinta na rawa ta ce, "Babu komai yaya." Ƙara ɗaure fuska ya don ganin yadda ta yi sam akwai alamar rashin gaskiya a tare da ita. Cikin dakakkiyar muryarsa ya ce, "A haka kika je makarantar hijabi a juye?" A rikice ta kalle sa ta kuma kai kallonta a fuskar Jeje kamar mai neman wani agaji a wajenta. Da sauri Jeje ta kawar da fuska ta yi nufin tafiya abinta.
Wani irin tsawa ya mata, "Na ce ki tafi, na ce ki tafi ne." Cak ta tsaya ita ma jikinta ya ɗaur gyarma. Ido ya tsare Aiman da shi kamar yana son gano wani abu. Ita kuwa in banda zufa babu abin da take. Murmushi ya ce, "Shegun yara kawai, ga tsoro ga mugun aiki. Kuna ji na ko? Gobe zan kawo baby na nan gidan, za ta wuni, sai da daddare zan zo in ɗauke ta. Wallahi ko kallon da bai yi mata ba kuka yi mata, sai ranku ya bala'in ɓaci. Wallahi bare kuma in ji labarin kun yi mata wata magana ta rashin ɗa'a, sai na sumar da ku a gidan nan. Idan kuma kuna ganin ƙarya ne, try me and see. Musamman ma ke," ya nuna Aimani da yatsan shi, "wallahi idan kika yi wasa da ni sai na karya ki. Wuce ki bani waje, stupid kawai." Da sauri suka wuce har da rige-rige. Tsaki kawai ya fice daga gidan. Suna shiga ɗaki Amani ta cire hijabin ta, ta faɗa kewaye ta yi wanka ta fito. Duk abin da take ido akai kawai Jeje ke binta da shi. Ta ma rasa irin tunanin da za ta yi. "Aimani, ina so mu yi magana ta fahimta ni da ke." "Ina jinki." A hankali Jeje ta fara magana cikin dakewa. "Aimani, ke ‘yar uwata ce. Babu yadda za a yi in ga abin da zai cutar da ke in ƙyale ki. Ina fata kin san cewa ba son ki Faisal yake yi ba." Da sauri Aiman ta ɗago mata hannu alamar dakatawar, ta ce, "Ke ni Jeje, dan girman Allah ko yayi abin da yake ganin zai kowa ya abin da yake ganin zai fishe sa. Ka bari na daban, kabari na daban, na ke ma daban. Da haka dan girman Allah bana son sa ido. Na lura baƙin ciki kike min. Kin ga na samu haɗaɗɗen gaye, ke kuma baki da shi, shi yasa kike neman ki takura min ko? To ki kama kanki, ban san ki kuma ki ƙara yi min magana akan Faisal, please, na roƙe ki. Idan kuma rashin mutunci kike so in maki, to ki ci gaba da maganarsa." Ta fice a ɗakin ta bar Jeje da tsananin mamaki. Washe gari misalin ƙarfe 12 Yaya Abdallah ya kawo matarsa har ɗakin Umma ya kai ta, suka gaisa. Daga nan ta ce masa, "Abbanku na nan ai, ka kai ta su gaisa." Haka kuwa aka yi. Suna shiga suka ci karo da Amani tsugunne. Abba sai faɗa yake mata kamar zai ari baki. Aiko yana ganin shigowar yayan nasu ya kalle sa da sauri ya ce, "Abdallah, gara dan Allah da ya kawo min kai. Ga ta nan, tambayar min ita da wa take waya kullum tsakar dare. Kwana 3 kenan ina kama ta. Rana ta farko na fito wajen ƙarfe 2:30, na ji ana magana, sai da na saurara sosai sannan na tabbatar ita ce, amma na yi mata uzuri na tafi ba tare da na ce mata komai ba. Rana ta biyu ma haka, na yi shiru na ƙyale, amma jiya kam maganganun da na ji yarinyar nan na yi a waya ya tashi hankali na ƙwarai da gaske. Yanzu sun shigo gaida ni na tsare ta ina tambayar ta, amma da yake ja'ira ce ta ƙi magana, sai kukan munafici take min. Don haka ga ta nan, ku je ta gaya maka da wani ɗan iskan take waya haka. Daga ƙarshe kuma idan har ni ne ubanta, to ina mata umarni da cewa ta gaya ma ɗan iskan saurayin nata ya fito da don aurar da ita zan yi. Fakat ta ƙare. Tashi ki bani waje kafin in saka ƙafata in hambaɗa in harba ki da ke in hamɓarar da ke, ja'ira kawai." Da gudu ta fice tana kuka kai tsaye ɗakin Umma ta nufa. Tun daga ƙofa Umma ta dakatar da ita. Da sauri Amani ta shiga faɗin, "Umma, wallahi Allah Faisal mutumin kirki ne, yana ƙaunata fiye da." "Wallahi idan kika bari na iso nan sai na haɗa kanki da bango. Wai Amani, yaushe kika lalace haka? Ni kike gaya ma magana haka?" Kuka ta kuma fashewa da shi. Ta bar ɗakin ta nufi ɗakin su Jeje. Na ganin ta shigo ta fice abinta ta bar mata ɗakin. Wayarta ta jawo ta shiga kiran Faisal, sai da ya ringing wajen sau biyar sannan ya ɗaga. Kuka ta fashe masa da shi. A ruɗe yake faɗin, "Baby, me ya faru? Wa ya taɓa min ke?" Sai da ta yi kukanta mai isar ta sannan ta shiga faɗa masa abin da ke faruwa, har da cewar Abba na ya fito a yi masa aure. Da sauri ya furta kalmar, "What? A'a, ai ba sauri ake ba, gaugawa ai daga shaiɗan ne. Gaskiya Abba ya haƙuri a bi komi a sannu. To baby, yanzu ya zan yi? Umma fa ta yi fushi da ni kuma." Turo ƙofar akai da ƙarfi, ido ta zaro tana kallon sa, ta ma kasa motsa bare ta kashe wayar. Cikin tafiyar sa irin ta ƙarfafan mazan nan ya ƙaraso inda take. A fusace ya karɓa wayar ya jifa da ita yana wani huci.
Jikinta ne ya hau rawa ta shiga faɗin, "Ya Abdullah, don Allah ka yi haƙuri, ba zan." Wani mahaukacin mari ya kai mata, wuta ne ya ɗauke mata na wucin gadi, sai wasu taurari kawai take gani kafin ta ƙarasa wartsakewa ta ji ya shaƙo ta. "Wayyo Allah na yaya, ka makanta ni, wallahi bana gani." Bakinta ya kai ma naushi ya ce, "Yi min shiru, stupid." Tsittai tamkar ruwa ya ci ta. "Wallahi idan na tambaye ki kika yi min ƙarya sai na bindige ki." A tsorace take girgiza masa kai. "Aure kike so ko?" Da sauri ta ɗaga masa kai. Ido ya zaro mata ya ce, "Me kika ce?" Shiru tai tana hawaye. Tsawa ya daka mata ya ce, "Aure kike so a yi maki?" Kai ta kuma ɗaga masa, jikinsa ne ya yi bala'in sanyi. A sanye ya cire hannunsa daga wuyanta, cikin sanyin jiki ya bar ɗakin. Bayan sati 2, Abba ya sa an yi masa bincike sosai akan Faisal, sai dai bayanin da ya dawo ma Abba sam bai masa daɗi ba. Faisal ɗa ɗaya tilo ne a wajen iyayensa, shi kaɗai suka mallaka a duniya. Don haka sun ɗauki son duniya sun ɗora masa, ya kasance sangartacce wanda sam baya neman abu ya rasa. Sam shi bai san babu ba, saboda ubansa ya tsaya masa akan komai. Baya shayin ya taka kowa, bai da kunya kwata-kwata, baya ganin girman kowa, hatta iyayensa yanda yake so haka yake masu. Duk abin da yake so shi ake masa, haka duk abin da ya faɗa da shi suke aiki, sam ba sa son ɓacin ransa ko kaɗan. Shi ke juya su ba su ke juya shi ba. Allah ya yi ma iyayensa tarin dukiya kuma mutanen kirki ne, matsalar su kenan ta ɗansu. Amma suna taimako ga jama'a sosai, ana jin daɗin su. A yanzu haka mahaifin Faisal shine Speaker na National House of Assembly ta wannan jiha tamu. A lokacin da Abba ya je ya sami mahaifin Faisal da maganar ‘yarsa da ɗansa, ba ƙaramin murna ya yi ba, ya nuna murnarsa sosai da faruwar hakan, amma sai ya ce ma Abba bari a kira Faisal ɗin a ji ta bakinsa. Murmushi kawai Abba ya yi, waya ya ɗaga ya kira Faisal ɗin, ba a yi minti 5 ba ya iso cikin tafiyar shi ta taƙama. "Hi Abba na, ya ne?" "Lafiya ƙalau my son. Sirikinka ne ya zo min da maganar ‘yar wajensa, shi ne na ce bari mu ji ta bakinka tukun." Sam Faisal bai ma fahimci me Abban nasu ke faɗa masa ba. Ya ce, "Abba, ni ban gane ba fa." Juya Abban Faisal ya yi ya kalli Abba ya ce masa, "To Alhaji, kaji ya ce bai gane ba." Jikin Abba a sanye, cikin ɓacin rai ya dubi Faisal ɗin da kakkausar murya ya ce, "Ni ne mahaifin Aimani, ina fata ka santa." Da sauri Faisal ya sauko daga kan kujerar ya duka gaban Abba ya gaida sa cike da takaici. Abba ya amsa nan abbansa ya masa bayanin komai, sai da ya ɗan jim sannan ya yi wani tunani ya saki murmushi ya ce, "Shikenan Abba, hakan ma yayi." Nan dai suka yi ta tattaunawa. Abba ya musu sallama ya tafi har mota. Faisal ya raka shi yana ɗaga masa hannu. Abba ne zaune shi da Umma yana gaya mata yadda suka yi da mahaifin Faisal da kuma bayanin da ya samo akan iyayen Faisal ɗin da shi kansa. A take Umma ta nuna rashin amincewarta, babu yadda Abba bai kwatanta mata ba, amma sam ta bijire. Abdallah Abba ya kira ya ce masa maza ya zo nan ni maza ya zo yana neman sa. Kasancewar yau babu aiki, bai ɗau wani tsawon lokaci ba ya bayyana a cikin gidan. Nan ya tadda zancen da su Abban ke tattaunawa a kai. A take Abba ya nemi shawararsa tare da bashi labarin abin da ya faru a zuwan shi gidan su Faisal ɗin da kuma bayanin da ya samu dangane da tarihin Faisal ɗin. A take yaya Abdallah ya nuna shi amincewarsa shi ma, don kuwa ya san Faisal farin sani kuwa. Ransa ya bala'in ɓaci ya dubi Abba ya ce, "Gaskiya Abba, babban kuskuren da za mu shi ne mu ɗau Aimani mu ba wannan mara mutuncin yaron." Abba ne ya yi saurin katse shi tare da faɗin, "Amma dai ka san yarinyar nan tana ƙaunar yaron, kuma ni a nawa ra'ayin babu yadda za a yi in ma ɗana dole." Umma ce ta yi saurin cewa, "Haba Alhaji, ai ba bin nata za mu ba dole kuwa Aimani yarinya, domin kuwa Aimani yarinya ce ƙarama, duka nawa take da har za ta rinƙa juya mu?" Abba ya katse ta shi ma tare da faɗin, "To ni dai yanzu na riga na gama magana. Za mu kira yarinya a tambaye ta, idan har ta furta tana son sa a hakan to wallahi babu wanda zai hana in aurar da ita ga yaron nan, sai dai idan har Allah ya kaddara cewa ba matarsa ba ce, to wannan ba mu da ja a kai."
Don haka kai Abdallah, je ka ka kira min ita. Umma ce ta ce, "Haba Alhaji, yarinyar nan fa ba ita ta haife mu ba, mu muka haife ta, muke iko da ita, ba ita ke iko da mu ba. Dan me za mu tsaya wani jin ra'ayinta? Gaskiya ni dai san ba amince da wannan yaron ba." A fusace Abba ya kalle ta cikin ɓacin rai ce, "To Nafisa, na lura na kuma gane so kike kawai ki nuna min iyakata akan yarinyar nan. So kawai kike ki nuna min cewar ba ni." Subhanallahi, asha abban su, me ya kawo irin wannan maganar haka? Cikin rawar murya ta ci gaba da faɗin, "Ni dai akan wannan magana ne har kake so ka furta irin wannan magana, to insha Allah ba zan ƙara cewa komai ba. In dai akan Aimani ne, ka yi duk yanda kake so. Allah ya tabbatar mamu da alkhairi." Ya Abdallah ne ya yi saurin cewa amin. Abba ya dube sa ya ce, "Kai Abdallah, kira min ita a yi ta ta ƙare." Da sauri ya tashi hankalinsa a tashe ya nufi ɗakin su Aimani. Kwance take riƙe da waya a kunnenta, da alama waya take yi. Jeje kuwa na can cikin kicin tana ƙoƙarin haɗa abincin rana. Da ƙarfi ya turo ƙofar ɗakin ya shigo, haɗe da mai da ƙofar ya rufe. A ruɗe ta kashe wayar, ta miƙe tana kallon sa, fuskar nan tasa san babu annuri yake kallon ta. A tsorace ta ce, "Ina kwana yaya?" Ƙara ɗaura fuska ya cikin tsawa ce, "Riƙe gaisuwarki, na zo ne don in maki gargaɗi," ya faɗa yana ƙarasowa kusa da ita. Matsawa ta ta makure can jikin bango har inda take ya ƙaraso ya mata rumfa da jikinsa. Kasancewarsa ƙato ga tsawo, sam ba a hango ta. Idanuwanta ta rintse da ƙarfi, ƙura mata ido na tsawon lokaci kafin ya yi magana cikin tsawa ce, "Buɗe idonki ki kalle ni." Da sauri ta buɗe sa tana kallon sa, sai kuma ta kau da kai. Ya ce, "Kalli cikin idona ki gaya min me a ciki." Hawaye ne ya fara gudu bisa fuskarta, ta ce, "Yaya, ka yi haƙuri, wallahi ban yi laifin komai ba yau ɗin nan. Allah kuwa ka tambayi Umma ma ka ji, Allah kuwa yaya." Ya katse ta da hanyar ɗaura ɗan yatsan shi bisa leɓensa wanda ya yi jawur tamkar ta yake jajur tamkar ta jarirai. Cikin tsawa yake maganar. Abba ya ce, "A kira ki, zai tambaye ki ko kina son ɗan iskar saurayin nan naki, ko za ki iya auren sa a duk yanda yake. To wallahi tallahi ina miki gargaɗi da babban murya, idan har kika kuskura kika amince kika ce eh kina son sa za ki aure sa, to wallahi ni da ke ne a cikin gidan nan, ni kaɗai na san me zan maki. Kina ji na ko?" Da sauri ta ɗaga kai alamar taji. Wani irin kallo ya bi ta da shi ya ce, "To a haka zaki gun Abban?" Kallon jikinta ta yi ita ma, daga ita sai wata 'yar yaloluwar riga mai kama da 'yar shimi. Ta ce, "Zan saka hijabi na ai." Tsaki kawai ya nufi ƙofar yana faɗin, "Ki sauri fa, dan ba tsararrakin ki kika ajiye ba a wajen bare ki shanya su." Da sauri ta ɗauko hijabin nata ta bi shi a baya ba tare da ta saka ta ba. Sai da suka kai ƙofar falon, Abba ya juyo ya kalle ta, ya ga yanzu har yanzu bata saka hijabin ba. A fusace ce, "Wai ke me yasa kika raina ni ne? Ba za ki saka abayar ba?" Baki ta zumburo tana faɗin, "To yaya, zafi fa ake, kuma abayar ta min girma sosai." Harara ya watsa mata ya shige falon ya bar ta nan tsaye. A haka ta shiga ba tare da ta saka ba. Sallama ta yi ta shiga, kallo ɗaya Abba ya mata ya kau da kai yana tsaki. "Wai ke Aimani, sai yaushe zaki girma ne? Na ce a kira min ke shine zaki zo a haka ko? Wato dole dai sai mun yi magana bakin mu yayi tsawo ko?" "Abba, ai ga abayar nan sakawa zan yi." Ta saka tana wani ɓata fuska wai ita a yi mata faɗa. Umma ta watsa mata harara tare da yi mata dakuwa. Kau da kai kawai Aimanin ta kamar ba da ita Umma ta yi ba. Abba ne ya kalle ta ya ce, "Kina ji na ko? Akan yaron nan ne Faisal, na je na sami mahaifinsa mun gama magana." Nan dai ya faɗa mata duk yadda suka yi da iyayen Faisal ɗin da kuma tarihin Faisal ɗin, babu abin da ya ɓoye mata. Komai sai da ya faɗa mata. Daga ƙarshe ya ce, "To ‘yata, kin ji abin da kenan. Yanzu kiranki muka yi don mu ji kin amince da Faisal, kina son sa a haka kuma za ki aure sa ko kuwa kin fasa?" Da sauri ta ɗaga kai tana kallon Abba ya ce, "Ke nake sauraro." A hankali ta juya tana kallon yaya Abdallah. Harara ya watsa mata, da sauri ta kau da kai ta kuma kallon Umma, ita ma wani mugun kallon ta saka mata ba shiri. Aiman ta kau da kai. Abba ya ce, "Ke fa muke saurare, kin ta samu gaba kina ta rarraba ido." Sun kuyar da kai ƙasa ta yi ta ce, "Abba, ina son Faisal, shi kaɗai nake so. Na san zai bar duk wani abu da ake tunanin yana yi, in ma har yana yi ɗin kenan, ba sharri ake masa ba.
Wani wawan mari Umma da ke kusa da ita ta sakar mata, cikin sababi take faɗin, "Dan ubanki, wallahi ba za ki aure sa ba, mara kunyar banza da wofi kawai." Hannu kawai Abba ya ɗaga mata ya ce, "Kin tabbata kina son sa?" Da sauri ta ɗaga kai, murmushi kawai ya ce, "To tashi ki je, Allah ya miki albarka, amin." Cike da jin daɗi ta isa ɗaki, ta tsalle ta faɗa kan gado. Da sauri Jeje da ke kwance bisa gadon ta matsa tana faɗin, "Wane irin iskanci kenan haka? Za ki faɗo kaina sai na ban ki karya ni." Amani ta kankame ta tana dariya haɗe da faɗin, "Sorry my sweet sister, wallahi daɗi ne ya min yawa sis, komi ya kankama tsakanina da my baby. Wallahi na saka raina kawai ya rage shi ma, wallahi rana kawai ya rage shi ma, very soon insha Allah." Tsaki Jeje ta yi ta ce, "Shi ne kike so ki karya ni ko?" Ta miƙe ta nufi ƙofar fita, karo suka yi da Yaya Abdallah yana ƙoƙarin shigowa, saura ƙiris ta faɗi. Da sauri ya taro ta, sai dai bakinsa ya kasa furta komai. Da sauri ta wuce abinta tana waiwayensa, ganin idanunsa tamkar wanda ya sha giya don tsabagen jan su da rikicewarsu. A tsorace ta ƙara da gudu zuwa ɗakin Umma. Amani kuwa sam bata san me ke faruwa ba, tana ta calikancinta ita ɗaya bisa gado. Saukan belt kawai ta ji a jikinta ta ko'ina, bugunta yake yi da iyakacin ƙarfinsa. Baki ta wage da niyyar yin ihu, ya gaura mata mari ya ce, "Rufe min baki." Tsit ta yi ta haɗe kukanta, jikinta na tsuma, ta ce, "Don girman Allah kai haƙuri yaya." Wani marin ya kuma sakar mata, da gudu ta hanyar ƙofa tana ƙoƙarin ficewa da ƙafarsa ya sa ya taɗiyo ta, sai ga ta ƙasa ta buɗe baki za ta yi ihu, ya kuma toshe bakin da hannunsa. Jikinta na rawa, "Yaya, yaya, bayana ya ɓalle." Ƙafa ya yi mata a bayan. Ai kuwa ta saki ihu a daidai lokacin da Abba ya shigo shi da Jeje. Tana bayansa kamar wata munafuka tana ganin irin bugun da aka yi ma Aimanu kuwa hankalinta ya tashi, ta fashe da kuka. Cikin tsawa Abba ya ce, "Uban me ta yi maka haka ke bugunta haka kamar ka samu ƙato?" Shiru ya kansa a ƙasa sai wani huci yake. Tsawa Abba ya daka masa ya ce, "To me hakan ke nufi eh? Ya yarinya ga abin da take so kuma ta faɗi, sai cibi ya zama ƙari. Kun saka yarinya a gaba kun tsangwame ta akan me? To don ubanka idan ba ta yi aure ba zama za ta yi mu saka ta a gaba muna kallo? Ga miji Allah ya kawo, ko kuwa kai ne zaka aure ta idan ba ku san shi? Wannan ai shashanci ne in ban da ma iskanci. Uban wa ya gaya maka ana bugun mace? Ko kuwa haukan sojojin zaka gwada mana a nan? Sakarai kawai, fice ka ban waje dan Allah, ƙaton banza kawai." Da sauri ya fice tamkar zai tashi sama. Jeje kuwa gun Aimani ta nufa ta nema ta sannu. Kuka kawai take yi tana faɗin, "Abba, kai min iyaka da yaya, baya so na. Ya tsane ni, so yake ya illata ni." "Ki yi haƙuri ki yafe masa, ba zai ƙara ba. Kin ga ai kin ga na yi masa faɗa ko?" "To amma Abba." "Ki yi haƙuri na ce, ki tashi ki wanka za ki ji daɗi." Ya fice abinsa. Jeje kuwa cike da tausayawa ta ɗaga ni muka shige kewayen. Bayan kwana 2 an sanya bikin Faisal da Amani, wata 2 kacal. Murna a wajen su abin ba a cewa komi. Yanzu Faisal ya samu lasisin zuwa gidan su Amani kai tsaye ba tare da wani abu ba. Falon baƙi da ke wajen nan da falon baƙi da ke waje nan take buɗe masa su yi zancen su a ciki. Yau ma kamar kullum ya zo cikin shigarsa ta ƙananan kaya waɗanda suka amshe sa suka yi masa kyau sosai. Mai gadi ne ya buɗe masa falon ya shiga ya zauna yana jiran fitowar gimbiyar tasa wacce ke can tana ta faman zambaɗa uwar kwalliya sai ka ce wacce za ta gasa. Wasu haɗaɗɗun ƙananan kaya ne a jikinta, sun zauna mata sosai tamkar tare aka yi su da fatarta, sai wani sheƙi take yi tana ɗaukar ido. Wani ɗan yalolon mayafi ta saka a kanta ta sake shi haka gaba ɗaya ana ganin gashin kanta wanda ke kwance a bayanta baƙi wuluk da shi sai ƙyalli yake. Ta saka wasu shegun takalma masu bala'in tsini, ga wasu manyan ɗan kunne a kunnenta sai wani kaɗawa yake yi. Ta feshe jikinta da turare kusan kala 5 sai wani tashin ƙamshi kake ji. Ta ɗau wayarta ta fice abinta. Jeje wacce ke shirin zuwa Islamiyya ta bi ta da kallo kawai tana girgiza kai.
Tana shiga falon ya taso da sauri ya taro ta, ya wani rungumo ta ta faɗa jikinsa gaba ɗaya, ya wani sussuce sai faɗi yake, "Wow baby, kin haɗu sosai, kin ga yadda kika yi kyau." Hannunta ya kama ya zaunar da ita kan ɗaya daga cikin kujerun da ke falon. Ya ciro wayarsa ya fara ɗaukar ta hoto har sai da ta gaji ta ce masa, "Ya isa haka my dear, ka zauna mu yi hira." Sannan ya mai da wayar ya ajiye ya zauna. Ya wani shige mata, ita kuwa sai surutu take masa tana ba sa labari. Sam shi ba saurarar ta yake ba, gaba ɗaya ta gama rikita shi, sai wani ƙara shige mata yake yana wani shinshinar ta. Kallon shi tai suka haɗa ido, ai kuwa gaba ɗaya ya jawo ta jikinsa ya shiga bata hot kiss ta ko'ina. Da sauri ta fisge tana faɗin, "Miya haka baby? Ni fa kaga matsalata da kai kenan." "Baby matsala? Ni ne ɗin ke da matsala kenan. Dan kawai na taɓa jikinki shine ya zama na matsala? To shikenan, na tafi, sai anjima. Allah ya haɗa ki da wanda bai da matsala." Ya miƙe yana ƙoƙarin ficewa, da sauri ta sha gabansa ta rungume sa haɗi da ƙanƙame sa, "I'm sorry sweetheart, ba zan ƙara ba, ka yi haƙuri, kar ka tafi please." Ɗago kanta ya yi yana kallon cikin idonta, a hankali ya ce, "Me yasa kike min haka ne? Why? Idan ban taɓa ki ba, ba zan taɓa jin daɗi ba. Kar ki manta ke fa matata ce. An riga an gama komai, an saka rana, lokaci kawai ake jira. To me a ciki don na taɓa ki? Ko kuwa so kike in je in taɓa wata can daban? Kin yarda da hakan?" Da sauri ta girgiza masa kai alamar a'a. Murmushin cin nasara ya ce, "To kar ki ƙara hana ni jin ɗumin jikinki, kin ji my baby?" Kai kawai ta ɗaga masa, maida ta kan kujerar yayi ya ci gaba da jagwalgwala ta son ransa. Gaba ɗaya ya sama da ‘yan rigar da ke jikinta, ya ciro na shanun ya hau aiki a kansu. Jeje ta gama shirin zuwa Islamiyya, ta yi sallah, ta je ta sallami Umma ta ce ta tafi. Umma ta ce, "Ina Amanin take? Ko yau ma tana nufin ba za ta je ba?" Jeje ta ce, "Ai tana tare da Faisal ne." Kwafa kawai Umma ta yi ta ce, "Shi ne ta fita ba tare da ta gaya min ba?" Ta yi tsaki kawai tana faɗin, Ai za ta shigo ta same ni ne." Jeje na fita waje ta ga motar Yaya Abdallah ya shigo, nan ta tsaya har sai da ya faki sannan ta je ta gaida sa. Ya ce, "Ke kaɗai zaki? Ina Imani ɗin take?" Ta ce, "Ai Faisal ne ya zo, suna falon can zaune." Tsaki ya ce, "Tafi abinki, ita ma yanzu nan za ta zo." Jeje ta tafi tana murna za a koro Aimani ta je Islam makaranta, don ita kam abin haushi yake bata, kullum sai Faisal ya ga lokacin zuwa Islamiyya yayi sannan zai zo ya hana ta zuwa. Falon baƙi da ke nan waje Yaya Abdallah ya nufa da niyyarsa ya koro Aimani ta tafi makaranta. Ya ma Faisal kuma gargaɗin cewa kada ya ƙara zuwa lokacin zuwa Islamiyya. Tafiya yake yi da ƙarfinsa irin ta mazan duniya masu jini a jika. A fusace ya faɗa falon ba tare da ya yi sallama ba. A razane ya tsaya cak a bakin ƙofar yana ƙare masa kallo. Duk wata gaɓa ta jikinsa ta daina aiki, wani irin bishi-bishi yake gani. Wannan wani irin mugun gani ya yi haka? Idanuwansa suka kaɗa suka yi jawur, jikinsa sai tsuma yake, ya ma rasa irin matakin da ya kamata ya ɗauka. Sam ya rasa ta ina zai fara, ya rasa irin hukuncin da ya kamata ya yi musu. Saboda tsananin zafin da zuciyarsa ke yi da kuma ɓacin rai ya sa hawaye suka fara gudu bisa fuskarsa. Su kuwa gaba ɗaya sun fita hayyacinsu, sam ba su san ma wani Abdallah na nan tsaye ba, gaba ɗaya idanuwansu a lumshe suke. Sai wani nishin daɗi suke. A yanzu kwance take bisa kujerar, shi kuma yana samanta, wasu irin wasanni yake mata wanda ya saka ta mance inda take. Shi ne ya fara ankara da cewar akwai mutum cikin falon. Da sauri ya ɗaga ta yana gyara rigarsa. Ita kuma idanuwanta lumshe, jin ya ɗaga ta ya saka ta buɗe ido da ƙyar, amma ta kasa tashi sai kallonsa take yi. Ganin ya sunkuyar da kai yana wani susa ƙeya ya saka ta kallon ƙofar da sauri. Wani irin mugun zabura ta jikinta na rawa ta shiga kare ƙirjinta da hannuwanta duka biyu ɗin. A rikice ta duƙa ta ɗau rigarta ta saka da ƙyar, gaba ɗaya jikinta rawa yake yi. Wani irin kallo ya Abdallah yake mata mai cike da ma'anoni da yawa. A firgice take kallon sa tana hawaye haɗe da girgiza masa kai. Ba tare da ya ce masu komai ba ya juya ya fice cikin wani irin yanayi da suka kasa fahimta. Kuka ta fashe da shi ta juya za ta bar falon, da sauri Faisal ya ce, "Ke ga fa brassiere ki a ƙasa, ga mayafinki nan, a haka za ki tafi?"
Da gudu ta fice tana kuka mai cin rai ba tare da ta waiwayo sa ba.